Ni dai iyakar abin da na sani cewa duk gonakinmu waɗanda suke iyaka da manya-manyan biranenmu ana yin noma, kuma noman na tafiya. Har yanzu bakinka nake jin wannan cewa manoma waɗanda suke jikin birane su ma suna fuskantar barazana. A lokacin da ake yanayi irin wannan, kuma mummunan yanayi, sabida kana tare da mutum, ka kwanta da shi, ka tashi da shi, yana nan yana ba da jawabanka, yana abin da suke ce ma informer, yana nan yana zama informanka. To idan akwai cases da yawa wanda ba wai an zo an attacking gonakin ko manoman ba ne, a'a, ƙila ɗaya cikin 10 na manoman ne akwai wanda yake ba da bayanan sirri a kan shi, wanda aka shirya da shi, wanda ya san shi, zai ba da bayani a ce ya zo gona lokaci kaza, su kuma da wannan bayanin suke amfani su zo su afka mashi. Amma ba wai kamar abin da ake cewa irin abin da ake yi a faɗo kawai ba ne a ci gaba. Gaskiyar magana, ni misali ai ina noma a gonaki waɗanda ma suka yi nisa da gari, kuma zan je in yi hidimata ta noma in da sauransu. Abin da na yi bayani na ce akwai eriyoyin da an san cewa su wannan suna ƙarƙashin jan layi, suna on red alert. Wa'innan ai ba ma a fara noman nasu saboda an san barazana ce. Kai kanka in kai tunanin yin noma a gurin ai barazana ce, amma akwai an san gurare da gonakin inda ba su faɗa cikin wannan jan layi ba. To kaga wa'innan ana noma su, kuma kamar yadda muka ce jami'an tsaro suna iyaka ƙoƙarinsu wurin kai da komo wurin tabbatar da cewa an tsare musamman wa'innan gurare wa'inda ake noma. Ba lalle wai sai ka ga jami'in tsaro ba, ba lalle ka ga jami'in tsaro da uniform ba, amma dai jami'an tsaro suna nan sun ko ina da baku tunani suna irin wannan aiki. Ana ta noma. Maganar kuma da ake ta yi takin zamani, takin zamani, takin zamani, ni ma na ce takin zamani, amma abin da nake cewa a nan shine watakan ba zai yiwu a koma 'yar gidan jiya ba. Ka ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Muna so idan mun amfani da 10, 1000 ta gyaru. Don haka muka ga ya fi dacewa a tsaya a fito da wani tsari, tsari mai inganci wanda ya fi wanda ake yi inganci, wanda zai ba manomi natsuwa, ya ba gwamnati natsuwa, ya tabbatar da cewa tsarin taki da za a kawo in an kawo to zai kai ga manomi, ba zai kai ga ɗan kasuwa ba ne wanda maimakon ya je ga manomi sai ya faɗa hannun ɗan kasuwa. Kaga an yi me ake cewa bana ba zane ko bari ba zane ake cewa yawwa. An yi abin bai kai ga shi kan manomin ba, amma ya faɗa hannun ɗan kasuwa. Daga ƙarshe dai kuma an koma a gidan jiya. Ba wai muna buƙatar a yi kuwa a tare a ga taki a yi maganar gangan ba ne. Ana maganan gasken gaske. Ita kawai maganar gasken gaske yin ta ake da gaske a tabbatar gasken ta tabbata, saboda abin da ake so na gasken ya samu don tabbatar da gasken gasken. Misali, tsarin da muke so mu shigo da shi shine wanda ke da kamfani na yin taki ya zo a tabbatar da ingancin shi da yanda yake, ga manoma a gefe guda. Zo ka ba mu taki a farashi kaza, ka ba manomi taki a farashi kaza. In ka ba shi a 5,000, manomi ya biya 4,000, gwamnati ta ba da ta cika 1,000. In kasuwa ana sai da shi 6,000, kaga an samu raguwa kashi 25 cikin 100. Haka ne? To kaga kai tsaye manomin nan zai saya. Ita kuma gwamnati yarjejeniya ne za ta cika ma shi wannan kamfani wannan kuɗin. Kaga an kauce ma 'yan kasuwa su zo gwamnati ta sa dukiya ta sai taki, 'yan kasuwa su zo su hijacking wannan takin, daga ƙarshe a zo a yi ta tsuwa, kuɗi sun tafi, taki bai kai inda ya kamata ya kai ba, wasu ƙalilan sun samu arziki da shi. Kaga an yi baɗi ba rai.
To Dakta, daga nan zuwa wani lokaci ne su manoma za su Tsammaci wannan sabon tsarin naku?
Ai maganan manoma su tsammani sabon tsari ya danganta da yarjejeniyar da muka kammala da waɗannan kamfanoni. Ba zai yiwu ba kawai kai tsaye mai gaugawa. Daga gaggawa daga sheɗan take. Idan aka yi gaugawa aka je aka yarjejeniya aka ba da taki, takin da ban mai tabbatar da ingancin shi ba, ai kaga still an koma a gidan jiya. Duk abin da za mu yi, duk yarjejeniyar da za mu yi, sai mun tabbatar da masana ta ɓangaren sun tabbatar mana da ingancin takin da tsayuwar kamfanin kafin mu shiga ciki.